Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan da muka yi suna da Ina Mafita. Sunana Abdulmugis Idi Kotoko. Tare da ni Alhaji Faisal Dikko, damburan na mai martaba Sarkin Zango Sultan Umar Faruk, sai kuma babana Muhammad Nasir Zuma. Da wa'annan manya na biyu muke tafiyar da shirin nan da muka yi suna da Ina Mafita. To sai dai yau muna ɗauke da maudu'ai kamar guda uku zuwa huɗu. Na farko, za mu yi dubi a kan batun faduwan cedi da yake yayi warwas, wai "Free fall of cedi a major problem", the NPA on increases in fuel prices. Abin da ya sa ake samun hauhawar farashi na man fetur yana gwada kamar cewa cedi mu ya yi kasa ne shi sa. Sannan kuma wai cedi is wai 10, wai Ghana cedi na world worst performing currency. Yana gwada kamar cewa mu kuɗin mu ne ba ya da ma wani daraja a faɗin duniya duka. Wannan kuma za mu dubi a kai. Sannan kuma Captain Smart jiya bayan ya tashi aiki an inviting shi gun 'yan sanda, aka ta tambaye shi da kan wasu zargi da yake yi na cewa shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na da hannu dumu-dumu a cikin aikin nan da ake yi na galamsey. Kan wannan ne aka invite shi, aka masa wani tambayoyi. To jiya dai an bashi abin nan bail, amma yau kamar 11 o'clock ya koma ya report, still ba kare bincike ba kan yayi wasu zantuttuka da yake zargin shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo game da wannan harkan galamsey. Mun yi dubi akan wannan batu. Sannan kuma an samu wani bawan Allah da yake gwada kamar cewa masuwa ya yi mai katutu har ya sa ya je ya kashe kanshi, ko kuma ya je ya kama lantarki ne ya kashe kanshi. Wannan ba tsohon shugaban kasa gari wanda ake kira John Dramani Mahama ba shi gari, da ya zo ya yi rubutu akan shafin sa na Facebook inda yake gwada damuwan shi game da wannan batu, inda ya ce wai bai dace a ce wai mutum masuwa ya kai ka har ga kashe kanka ba. To yana dai ba al'umman ƙasar Ghana haƙuri da cewa ai haƙuri, komai na da lokaci, yanda daɗi bai nare wannan haka wuya ma ba zai nare ba. Wannan ne da wasu su za mu tattauna tsakanina da manya na biyu. Na farko Muhammad Nasir Zuma, sannan kuma Malam Faisal Dikko, damburan na mai martaba Sarkin Zango Sultan Umar Faruk. Shugabanni na, yana muku barka da shigowa.
Yawa, barka da barka, da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah. Malam Faisal, kaga abin da na karanto na batun kama Captain Smart da aka yi zargin shi da yake yi na cewa shugaban kasa na da hannu dumu-dumu a cikin wannan abin ga harkan galamsey, alhalin kuwa shi ke nema ya ga bayan an kansa ko kuma an hana mutane yin galamsey. Sannan kuma ga yadda kuma cedin mu yake faɗuwa, wanda mutane ke duban kamar cewa faduwan cedin nan ke sa ana samun farashi na petrol na zuwa sama. Malam Faisal, ban san da wanne za ka soma mu gani kuma komai makamancin firari.
To, alhamdulillahi, muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka, rana Alhamis. Da farko muna mika dubun gaisuwa ga ainihin masu bibiyan mu da'iman. Muna kira a ci gaba da bibiyan mu, ana liking, ana sharing, kuma ana aiko mana da comment game da abin da muke tattaunawa yau da kullum akan wannan shiri mai albarka mai suna Ina Mafita. Saboda tare da ku ne za mu samu mafita. Abdulmugis, gaskiya ne, sha'anin abin da ke tafiya cikin ƙasar nan Ghana, sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙin shi. Saboda yau da gobe akwai matsaloli da yawa. Ni dai zan tsaya ne akan gudu da kuɗin dola yake yi ko kuma faɗuwa da darajar kuɗin cedi na ƙasar Ghana yake ƙara tafiya. Don ba za ka manta ba, jiya cikin submission ɗin da na yi, na yi magana cewa akwai wani hasashe da aka yi kwanaki, ake cewa yadda kuɗin cedi yake ta faɗuwa, yake ta faɗuwa, babu wani abin da ake yi a ga cewa an hana wannan faɗuwa da kuɗin nan yake yi. A cikin maganar da aka faɗa sai aka ce wai in ba mu yi hattara ba, wannan kuɗi namu na kuɗin cedi.
Kamin watan ƙarshen shekarar nan kenan, watan Disamba, yana yiwa wannan kuɗin cedi ya faɗi wanda zai kai cedi 20 a dola guda.
Man Faisal, kan ka ci gaba. Kan ka ci gaba, abin ga listeners mu, viewers mu sun zo, kamar Muhammad Gaddafi, wai salamu alaikum Walkiya family. Zuma.
Wa alaikum assalam.
Mai ba da su wacce Hausa. Annan kuma Hussein Musa, Hussein Musa ya shigo yana cewa wai ba mafita. Ghanaian citizens started to elect, wai mu fara elect competent people to lead us.
Muna musu abin nan marhaba da zuwa kan wannan, saboda kamar yadda kullum muke faɗa, tare da su ne muke yi saboda mu ga ina ne za a bi.
Sa'annan kuma Dan uwanmu Sharif Al-Islam kuma shi ma ya shigo yana assalamu alaikum Mr.
To, masha Allah, Sharif Al-Islam. Sharif Al-Islam ya kawo.
Hausa distinguished person. Wai yana gaida kowa da kowa.
Abdulmugis, kaga maganar da nake faɗa kake katsatse ni da zu. An yi hasashen cewa in Allah ya yarda kila kamin watan Disamba, yadda kuɗin da ke ta taɓarɓarewa ba yi wani abu a kai ba, kuɗin cedi zai iya kaiwa 20 cedis per dollar. Har jiya cikin magana da nake faɗa da ce akwai halama in dai ba yi wani abu a kai ba, wannan hasashen da aka yana yiwuwa ya tabbata.
To yau ma Faisal da kake zuwa na ji ka ce min ka yi tambaya yau ya dola na nawa.
To lallai abin Abin akwai halama ko ba ya hatara ba zai iya tabbata, saboda jiya mun yi magana muka ce dola yana cedi 12. To yanzu ya tsallake 12 ya shiga 13 da wani abu.
Wajo.
Wato abin ba ma a'a wata wata yanzu yake karuwa ba, ai ka san ya zo lokacin da wata uku ne yake karuwa.
Haka
Shi aka zo wata wata yake karuwa, shi aka zo sati sati biyu biyu yake karuwa. Yanzu kullum idan aka yi bacci aka tashi zaka ji Siminti, shekaran jiya an siyi siminti mai saukin, don simintin in ba za ka manta ba yana nan akwai biyu wanda ke da sauƙi kwata-kwata kasan an saya 65, 65 cedis, wani wuri cikin unguwanni cikin gari an siyi 70 cedis.
An ce ya hau.
Yawanci 70 cedis ya fi yawa. Yau ya kai 80 cedis. Ba 81 ko 82 ko 8 ko ba 71 ko 72 ko kuma ce 76 50 pesewas ba, a from 70 cedis to 80 cedis. To wannan abin yana da ban tsoro, saboda haka ni wannan wurin ne nake so in yi magana a kai. Abdulmugis, shugabanninmu su tausaya mana. Lalle ne abin da ke faruwa duniya shi ne ya kawo mu ma kasan nan ba mu fita ciki ba tun da muna cikin duniya.
Haka ne.
To amma Allah ya ji kan mai martaba sarkin Yarbawa Abdul. Akwai wani magana da yake faɗa mana, ya ce wai ba a son fitina cikin gari.
Haka ne.
Zaman lafiya ake so. Amma Allah ya kiyaye, idan fitina ya taso daga wurin ake sanin aikin sarki ko a san aikin shugabanni.
Haka ne. Haka ne.
Wannan ina example da wannan ne, ba wai ina nufin fitina ba, babu wani babban fitinan da ya kai a ce ana zaune cikin gari rayuwan duniya ko kuma rayuwan jama'a ya yi tsada. Wannan babban yaƙi ne.
Sosai.
Kuma ba lokacin nan ake sanin lalle muna da shugabanni, halin da muka shiga nan me ya kamata shugabanninmu su yi. Abin nan ya shafi duniya gaba ɗaya kamar yadda na yi magana. Amma yadda wasu ƙasashe na cikin duniya suke ƙoƙari suke manage wasu ababansu da namu shin ɗaya ne?
Ba ɗaya ba.
The answer is no.
Kuma Faisal,
Suna iya ƙoƙarin su, ba mu ce ba su yi ba, amma ba mu ganin wani abu na gwada, ba wani halaman da ke gwada shugabanninmu suna yin wani abu a kan sidin nan da darajar shi ke ta faɗuwa. Ka yi misali da ƙasashen duniya da yawa, don misali ma ko a Britain. In ka je Britain za ga da pounds yana shine ma kuɗin da darajar shi ya fi na kowa, ko da yake ba shine wanda aka fi yawan kasuwanci da shi ba. Bai kai dola shige da fice a cikin ƙasashen duniya ba.
Haka ne.
Amma kowa ya san pounds at a point in time shi in kana da $200 ma za ka samu 100 pounds.
Haka ne.
Amma yau pound ma da dollar sun kusa suna gogayya da juna.
Haka ne.
Wannan ke Dollar ma ya wuce shi.
Ya bi Not by far dai, just
Amma wannan ke gwada cewa lalle akwai matsala a cikin duniya.
To ma Faisal
To amma Abdulmugis, mu wai kowane tsuntsu kukan gidan shi yake. Mu mutane ko shugabanninmu me suke yi don su ga cewa sun jawo wannan abin ya tsaya.
Maganan da nake so in yi tambaya kenan.
Don obviously wannan ba abu ne da ya kamata a ce an yi gaddama a kai ba. Ko 'yan uwanmu da suke bibiyan mu, mu da su muke wannan program, za su tabbatar da cewa ƙasashen Turai ma akwai challenges da suke face a halin yanzu, duniyar nan yadda take. To amma gaskiya namu ya yawa.
Man bai tambaya nake son da yi maka.
Namu ya yawa.
Kaga an ji Asantewa ba wai onipa etwa asa ohun sɛ ne kyiakyia obi a ɔte nkyɛn na ohun sɛ wɔkyiakyia na meboa, amma kyɛ kɛkɛ kaman lokacin da wasu ke cewa ai ku duba ku gyara ƙasar Ghana ko tattalin arzikin ƙasar Ghana, she muna ganin kaman cewa abin ana zargin gwamnati ne, gwamnati na kokartawa.
Wannan ba maganar zargin gwamnati ba ne.
Gashi
Gwamnati idan tana shugabanci, kowaye ya samu kanshi. Don maganar da nake yana yiwa ma shugaban kasa ko ainihin wanda suke shugabancin ƙasar nan, kila sun fi mu ma matsuwa cikin halin nan da ake shiga. Saboda yana yiwa don ka san mutane ne kamar mu. Akwai wani abin da zaka zo kana yi, kana ƙoƙarin ka gyara, ka zo at a point in time ma ka zo kana lack ideas, ka rasa ma yanzu to yadda abin da ke kare taɓarɓarewa ya za yi. Lalle ne suna cikin damuwa, kuma lalle ne mu ma mu buga bayan su yadda abin yake kenan, kuma dole ne mu yi saboda su ga cewa muna cikin damuwan da ya kamata ne a yi ƙoƙari a kawo saki. An baka ba, in ba mu take time ba, ya zo wani zamani, Abdulmagis, ka yi haƙuri. Akwai wani zamani, in ba za ka manta ba, 15 years ago, akwai lokacin da muka zo muna wani magana, ya zama kamar abin ba'a, ana fira ana dariya, wai kuɗin ƙasar Zimbabwe, idan mutum ka je wurin shan shayi, in za ka sha shayi da biredi da kwai, sai ka kashe wurin 2 million kuɗin ƙasar, saboda me? Ka karya, saboda tsabar tabarbarewan tattalin arzikin wannan ƙasar a wannan lokaci.
To ai gashi mu ma ya kai mu.
To wannan halama kenan ai.
Ma Faisal, kan wannan batu da kai, bari in dora kamin ya na Gaddafi da ya faɗi kamin je wurin babana Muhammad Zuma. In ji Gaddafi wai, "When we talk about this issue, people think it is partisan. The economic management team are sleeping on the job. People are going through hard times, and that is a threat to national security." Muhammad Zuma, asɛm a Gaddafi aka yi, odwene ho sɛ, is it a threat to the national security because hunger is
Baka ji Bob Marley ba ya ce wai an hungry man is an angry man.
Haka ne, amanfoɔ ɛkɔm de amanfoɔ, ɛna mepɛ sɛ nka wode fa so bari nkɔm a wɔde Zuma pɛ sɛ nka wohwɛ akoa no a asɛ yɛse frustration ɛma wɔde ne nsa kɔka yɛfrɛ ne sɛ high tension, ɔno nko ara na wɔde problem.
Akwa no then I don't want to go.
You don't want to go there.
No, Because I don't want to believe sɛ ne ho kyere nti na ɔkɔyɛ sɛ.
Ɔkɔyɛ
Obi obetumi ahyɛ.
Amma Abdulmagis, kamar wannan dai ba wannan wannan tambayan ba, amma ina gani yana da matsalar ƙwaƙwalwa.
No, I don't want to go there. No. No, come on.
Duk yadda za a yi ba a yi a bai yiwuwa.
Wotie areas
Rayuwa fa lalle duk wanda ya samu kanshi a cikin duniya ya san ba shakka wata rana ya mutu.
Ma ba bari in gaya maka.
Amma Abdulmagis, rayuwa tana da daɗi.
Wannan mutumin nan an yi zama da shi ne ba, an yi zama da shi, aka tattauna da shi kamin ya tashi zai hau wannan.
Abin da ke nuna bai da lafiya kenan.
Hwan na ne ne ta?
Ba ba wani zama da aka yi.
Boys n sɛ ɔnenam area hɔ na wawa ne ho na ɔkasakasa me meku me ho mayɛ wide ɛna meku me ho ayɛ record ayɛ history ebedi 6 years kura ne da so ka ne wuo ho asɛm. Nipa saa ɔfi sɛ ɔdam area.
Ba shi da lafiya.
Okay, Zuma.
At least wato ɔno oni yɛ oni ba ɔyɛ young boy, oni mate, obi wɔ yere wɔ ma oni adwuma, ɔnam wɔku ne ho.
Wɔku no.
Oh please, let's not make it an economic issue.
Okay, yɛhwɛ yɛfrɛ no sɛ yɛhwɛ asɛm a
Za mu ɓata lokacin mu banza ne, lokacin mu ba shi da yawa.
Yɛhwɛ deɛ Gaddafi kan yɛ yi, yɛhwɛ deɛ Gaddafi, ɛkɔm bɛtumi ɛde yɛfrɛ no national insecurity.
Obviously, Obviously, it's the truth. Ɛkɔm is a threat to national security.
Okay, sɛ
Ɛkɔm, yɛka kɔm, ɛnyɛ sɛ kɔm di nipa sɛ ne yam kɔm.
Sika a
Ɛkɔm a yɛka no yɛ sɛ nipa no ɔbɔ bra but ɛnyɛ dɛn Ɛnkɔ n'anim, ɛnhu na ohu ne yɔnko bi sɛ ɔno deɛ wɔnam kwan bi so yɛ dɛn ɛnya bi.
ɛnsi so.
Ɛyɛ threat to national security.
Okay, yɛmfa ne sɛ ɛyɛ the whole world ɛna adeɛ wei ɛha yɛn nyinaa so, ɛyɛ global issue na other countries no ɛrebɔ wɔn ho mmɔden sɛ wɔn bɛhu sɛ wɔn bɛ solve some problems no. Yɛn no yɛn hu neɛ aban no ɛyɛ.
Other countries like which countries?
Sɛ
So that I can make the comparison. You see, so I can make a na make comparison with Britain.
Britain na
Somebody will say somewhere say, I then I make a comparison with Britain.
But you are asking me that question, still using the same country, Britain.
Wonim sɛ Ɛno a woka France deɛ nti na ɛnɛ me nso meka.
Aha, but me can no yɛnte aseɛ. But you are not giving me an analogy and example with Britain. I will go that down. I will go that tangent.
Yɛnkɔ, yɛnkɔ, yɛnkɔ.
You see, what we have to understand in this situation is we are two different economies.
Na'am.
What did the major One economy is Britain, one economy is Ghana.
Ɔno.
The whole world is feeling it, but adɛn na Britain ain't feeling it? Sɛ the yɛ complain.
yɛ feel
You see, this is the catch. Britain doesn't produce anything as such, but we are dependent on his tax policies.
Na'am.
And he makes a lot of money through tax. And in the end, he makes more and more to the extent sɛ onya bi koraa de ma wo a wɔ abɔnten sɛ due na wo so fa kwa fa bɔ wo ho ban kakra. Sese ne ho akyerɛ no. Eti ne reserves na obetumi de akɔ akɔma international community for development works ni ade no, ɔsɛ mɛmfa nyɛ dɛ ɛnkɔ bi, I'm keeping it because the tax ne still ɛbɛba wɔ, but I'm keeping the extras na metumi yi bi ɛde ma me development agency sɛ ɔmo nfa mmoa ɔmo man na me mo fa subsidize me kuro no na ɔmo ho yɛ dɛ ɛntɔ ɔmo. But in our case, our tax regime no ɛyɛ porous.
Did you create jobs?
Do you want to create jobs before you take tax? People are, look, it's not about creating jobs in a virtual tax.
Na tax
The moment, no, listen, listen. The moment you work and make income, you have to pay tax.
Yes.
It is a na aban na ama wɔ adwuma, na wa woyɛ wɔ adwuma, na wogye sika, you pay tax.
Zuma.
It meant as a creating of jobs.
Meba.
Look up, argument now. Don't try to make it look as if sɛ Britain the aban na creating jobs nyinaa na obi ayɛ dɛ ɛyɛ.
Your
Your private sector, your individual ɔno nso yɛ dɛ ɛyɛ n'adwuma.
Ɔyɛ
Everybody must pay and everybody is what? Paying. But the person kyerɛ sɛ ɔmo regime no ne efficiency no ɛnte sɛ yɛn yɛ deɛ no.
Ɛyɛ adwuma wɔ hɔ.
Ɛyɛ adwuma wɔ hɔ nti ɔmo nya reserve na ma wɔyi. With all that we have, they still use their tax no saa na other resources ɛnya bi to wɔn ama so na wɔyɛ ɔ budget a wɔsan ma a certain percentage ɛfa support o budget. Wote deɛ mekyerɛ no ase? Eti wo so te a ɛnam sɛ wonya bi ɛna ma saa nipa no bɛyɛ dɛ ɛbɛ support o budget. Sɛ nipa no afei deɛ ɔno sɛ mesɔ me ho kyerɛ me etumi nfa deɛ mede brɛ ɔno yɛ dɛ ɛmbrɛ obi mu a, what will happen to you? What will happen to you? Òun bɛhyɛ ase ayɛ dɛ akyerɛ. And because sɛ wosɛ de wo ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi abɔ wo a wo ho bra, afei de sɛ saa mmoa no ɛmma a, na afei de wonim nea ɔyɛ ne ɔyɛ. Ɛsɛ individuals a yɛnam hɔ, you are depending on somebody. Saa nipa no na ɛma obi yɛ dɛ ebi wɔ nnuane wɔ abɔkyi. Yɛfa nsɛ wote a wayɛ w'adwene sɛ wodeɛ wonyɛ biribiara, wo nua no anade bi abosome biara ɔbɛbrɛ obi sɛ wo nua no ɛnyɛ n'adwuma a ɛwɔ aburokyire no ɛsɛe na ebi a onya $100 na de bi ɔno afei deɛ ɔsɛ onya $100 bi ɔbɛbrɛ o 50 na wɔn mu na nea wadwene sɛ woso bɛyɛ biribi aboa ho a, do you feel sɛ $100 na ɛbɛboa wo? You will start complaining, and that is the catch.
Na gode.
That is the catch. I told you this last week. I was talking with a friend in Germany, who named Haruna Rashid. Ne yɛ di nkɔmɔ. You were talking about this global issue. Wɔsi da Zuma, ɛnyɛ easy o. Ayɛ nyinaa yɛn ho kyɛ yɛ kwan na yɛ Muslims a yɛrɛ gyina mo yɛ kwan yɛ wa mímí yɛ mmienu nkwadaa yɛ bɛyɛ six. I'm feeling it. But adeɛ yɛ boa yɛ kakra ne sɛ aha deɛ aban ho sɛ gas ɛne transportation ɛna ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ affect obiara generally. And in Europe, gas yɛ issue ma wɔ. And because of Russian Ukraine war, gas is becoming expensive. The government, German government now in say when it comes to transportation and gas issues, ɔbɛ subsidize it. Nti transportation 3 months ticket na ɔbɛtɔ no ebi a €100 a, aban na te so de aba ebi a €80. Because bus system, transportation system no ne nyinaa yɛ aban no dea. Nti ɔno na enim deɛ ɔyɛ deɛ ɛkwan ɔbɛfa so afuel ne buses ama mo de ebi twɛ ma me 80 me nkotua saa amount. Oh, gas no yɛ de ba government system na de control gas supply. It's okay, mo ma yɛ ɛyɛ 50 ba mo ma yɛ 35 35. What is the nature of that? They are finding a way to subsidize and cushion their people in the areas they feel sɛ aha na aha no mo na adeɛ no ɛkɔ a ɛbɛma nkurɔfoɔ no ho ayɛ dɛ akyere wɔ. But yɛn no, do we have that system? Bɛ ɛnɛ GNPC ɛɛka sɛ dollar rate no ɛna yɛ ama fuel prices no kwaa na ayɛ dɛ ɛkɔ so. Sometimes back in Ghana, government was at the center stage of fuel business in Ghana.
Yes.
We complained and we made government to get away to Make it a private business, anybody can venture in. Ne yɛ werɛ fi sɛ obi a ɔbɛwura mu bi, ɛnyɛ cedi na ɔde bɛkɔ akɔtɔ, ɔde bɛkɔ akɔyɛ dɛ, ɔde bɛkɔ akɔtɔ dollar, ɔde bɛkɔ akɔtɔ oil, but ɔde dollars na ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛtɔ. Eti sɛ dollar ɛ crude oil koraa yɛ $10 a barrel a, na mede besi sɛ crude oil ɛyɛ $10 a barrel koraa na sɛ Ghana dollar no yɛntumi anyɛ ho biribi a, na ɛkɔ so a, Ghana nko fuel price bɛyɛ dɛ, ɛbɛkɔ so, because akwan a wɔkɔfa no, ɔde dollar a wɔtɔɔyɛ ɛna ɛde bɛ factor in, acalculate ɛho deɛ ɔtɔn a ɔbɛyɛ dɛ, ɔde bɛnya ne mfasoɔ.
Na gode, na gode. Bari in koma gun ya sunan shi, Malam Faisal. Malam Faisal, tambaya nake yi, ka san duniya duka kowa ya amince ya je democracy, ko ba haka ba? Mu kuma Ghana muna practice democracy. To wai me yasa za a samu wani wai dan bai ra'ayi da gwamnati yana ga kamar cewa ya kamata a ce a yi overthrow ko a overthrow government? Yanzu ma dai ya zo yana gwada kamar a ganga Vormawor kenan, yana gwada kamar cewa shi bai yi ra'ayi da overthrow ba fa, amma a yi wani massive demonstration da yake gwada kamar cewa za a yi a sige ko kuma parliament su sige shugaban kasa saboda ya fail. Malam Faisal, sauran mu 2 years mu je, ya sunan shi?
Sabon election.
Sabon election. Why not mu yi tata da shi haka nan dai a ta tafiya dai wo har a zo a ga kaman cewa an kai. In ka ga yayi maka abin da kake so, ka zabi wannan party. In bai maka ba, ka kawo wani sabon mulki. Amma wai mu yi ra'ayi kaman cewa gwamnati ya sauka, kuma duk ababen da za a yi rigingimu duka yana komawa da mutane baya. Ko me kace?
Yana magana ne kuma wato a yi uprising kenan, kamar yadda ake yin zanga-zanga na kasa gaba ɗaya, kamar wanda aka taɓa yi daga Tahrir Square, daga Egypt da Burkina Faso da sauransu. Gaskiya democracy ko ba komai akwai zaman lafiya. Kuma kowa na da daman ya faɗi albarkacin bakinsa. Wanda mun fara tun wurin shekara 1992. So far so good, though ko yaya zamantakewa ko kuma
Da na so ka bari maka shimfiɗa kan batun da ya faɗi. Wai one of the conveners of Fix the Country movement, Oliver Barker-Vormawor, has stated that Nana Addo Dankwa Akufo-Addo does not deserve to finish his current term as president. His comment comes on the back of the arrest of the morning show host on Onua TV, Captain Smart, by officials of the National Investigation Bureau yesterday, October 19, when he was on his way home from work. However, in a Facebook post, Barker-Vormawor said the arrest of the journalist indicated that the president was begging to be overthrown.
Abin da nake faɗin kenan, ra'ayinsu ne su ma suke faɗa, kuma shi ma a faɗansa shi ma mai kishin ƙasa ne. Duk wanda ya san ya ga abin da ke tafiya cikin ƙasar nan, lallai shi ma ya yi ƙorafi, ya ga cewa shi ma ya nemi nashi mafita.
To,
shi nashi mafitan kenan, amma Abdulmugis.
Ma ba da bai jima ba fa aka kama ka ana zargin ka kamar ka ce ka yi coup. Ya kamata a ce ya yi wannan
Amma bai kamata ya yi wannan maganan ba. So irin wannan magana yana create tension ne cikin ƙasa, amma abin da ke da daɗi ne, in za ka duba mutanen ƙasar nan, mu ba mu embrace irin wannan abin. Though yana da irin shi ma jama'an da ke son su saurari mutanen da suke ra'ayinsu, wanda kowa na da daman ya ra'ayi da abin da zai yi ra'ayi. Mu dai za mu faɗi albarkacin bakinmu, kuma gaskiya abin da ke tafiya cikin ƙasar nan ba daɗi. Amma tun da zaɓe aka yi, aka zaɓi wannan shugaban ƙasar, lalle ne idan aka ce to ba a yadda ya ci gaba da mulkinsa ba, ka a yadda ya ƙara wa'adinsa na mulki, ya sauka. To yanzu wani tsari yake so a ɗauka? Yaya mu za ta zamo kenan? Yanzu wani irin yaya za a yi abin? Constitutionally, ban sama akwai inda aka rubuta cewa idan shugaban kasa ya kai wani stage ko kuma a'a ya kasa mulki a sauke shi. To idan an sauke shi, me constitution ya ce za a yi daga wurin?
Wai ba, wai Arab Spring, Arab Spring, Arab Spring
Arab ba democracy suke yi ba, suna da nasu tsarin mulkin da suke yi wanda sun yarda da shi ne suke yi. So ni ina ganin kamar mu nemi mafita a wani tsari daban, mu bari shugabanninmu mu zuba musu wuta su gane cewa ƙasar nan ana wahala, a duba a sake mana. Kuma muna da damar mu faɗi albarkacin mu ta yadda muka ga dama, ba da cin mutunci ba. Amma duk wani abin da za a zo da shi da ya shafi juyin mulki ko a yi wata zanga-zanga da hanyar da muke ciki, abin da muke ciki yanzu ma, Ai kamar ana zanga-zanga ne.
Haka.
Yunwan da ake ji ma ba ƙaramin abu bane. Idan aka ɗauko wani abu na zanga-zanga da wani fitina saboda burin a fidda wani shugaban kasa da ke kan mulki, ka san yadda abin zai ƙara rikicewa, ka san halin da za mu shiga ciki.
Bari in koro Ga abin da Sharif Islam ya faɗi, wai our president is arrogant and not listening to Ghanaian citizens.
Don haka su yi haƙuri da wannan maganar da suke.
Nana Addo still continue to reign like Arabian king. Mr. President need to reduce the elephant-sized government officials and appointees. Ghana must hit. Kaga da wai
Abdulmugis, Abdul ya Sharif Al-Islam, Allah ya saka muku da alheri. Sannan bari kuma mu karanta wato abin da Gaddafi ya ce, where we were made to believe that the economy was great when people were warning the administration of borrowing and how they handling the economy. The rubbishes every advice. Ka gani ko? Watan ra'ayinsa kenan yake fada. Wai they rubbishes every advice. Now that they are confronted with the reality, they want to shift
the goalpost. The goalpost.
Kaga kaga
Zuma, obi di question aba.
Gaddafi, mun yi muna gaskiya jin daɗin da ka dawo kan wannan program, saboda faɗan ra'ayinka da kake yana bari wannan abin ya look lively.
Bari Koma.
Ka gane ko? So Abdulmugis, bari a ji magana na shi wannan bawan Allah, don yau zamanin nan ba yau aka fara ba. Abdulmugis, wani lokacin kamar Captain Smart da kai magana da shi wannan Bema, wasu sun yi kamar watan citizen vigilante ne, suna ra'ayi, kuma wani lokacin maganar su nima kan yi ra'ayi da wani abu, saboda abu ne da yake reality yana faruwa. Amma abin tambaya a kai, suna yi ne saboda wani manufa, ko kuma tsakanin su da Allah suna yi ne saboda kasan nan mu samu yadda muke so? Mu fa bakake ne, kuma ba yau aka fara samun mutane ire-iren wayannan ba a cikin 'yan jarida. Wasu sun yi tada murya, sun yi abin da ya fi nasu nan, amma da gwamnati, wani gwamnati ya zo mai shi ya samu matsayi, me muke gani? So kai dai kawai Allah ya gyara.
Amin, amin.
Mu dai muna ganin ya kamata mu faɗa, kuma muna ganin kamar gwamnati idan ta yi ƙoƙari ta rage taxes da yawa, don akwai ababen da yanzu, Abdulmugis, akwai COVID tax kan ababa da yawa, kuma COVID ya tafi. Kaga ire-iren wayannan duka ya kamata gwamnati ta duba, ta ga cewa ya kamata ta duba ta gyara mana wannan abin da ya kamata mu dinga duba, muna ganewa, kuma muna tunatar da gwamnati. Amma maganar da zai ce an yi zanga-zanga ko a ce za a yi juyin mulki a hana shugaba ya karasa wa'adinsa, babban annoba zai jawo.
Na gode.
Ban yi ra'ayi da wannan ba.
Bari koma gun Muhammad Zuma. Muhammad Zuma, yɛba wo nkyɛn no na wotie nea Sharif Alislam ɛne wo ɛka.
Ga Sharif Al-Islam karanta to.
Ɔse, "Mr. Zuma, you got it wrong. Ghana's economy is self-inflicted problem. Ken Ofori-Atta is part of our problem because he continues to borrow recklessly, irresponsible and conflicts of interest, expand his business empire by collapsing other businesses."
But as far as I care, did I mention anything about Ghana's economy?
You are comparing Ghana's
No, you asked a question comparing Ghana's economy to Britain. And I was trying to let you understand how they run their economy and how we run our economy. That is what I was doing.
And he is drawing
I was not, no. I have not said, sɛ ɔmo problem no, ɛna ɔmo na ayɛ ama yɛnya problem. I am trying to say sɛ as a developing country, we are dependent on people somehow. And so when there's a global issue and it hits those people hard, we will have even the worst effect of that thing. That is all that
We are developing and they are developed.
They are developed. They know how to deal with their issues. So when it comes, they can solve it. They can do subsidies. They can do whatever. But yeah, I feel yeah, but and they depend on ɔmo ma yɛ sika. It is ɔmo na ɛhit ɔmo na ɛhit yɛn a yɛn de na ɛbɛ hit yɛ too.
Two, I mean, more than two.
Nti me, I'm not trying to say sɛ ɔmo na ama yɛnya problem.
Bɛrima ɔne yɛfrɛ no sɛ Captain Smart arrest no, sɛ wɔsɛ wɔka Captain Smart because he's seeking attention.
You see, You see, this is the thing. Upcry, rise up, whatever. The question is, here we are. Where is the way forward? Burkina did it.
Yes.
With Blaise Compaoré. What have been the state of Burkina Faso up to date?
No development.
Not development. No peace.
No peace.
No peace.
Because
the constitution no am fashion out transition a yɛbɛtumi ayɛ when it comes to those things. Be careful if you are crying for it.
If you go to Britain, sɛ prime minister no yɛ adeɛ na ɛnyɛ a, prime minister no already ɔyɛ parliamentarian dada.
Yes.
It is a party na ɛwɔ parliament, ɔmo yɛ majority, ɔmo na ɛbɛsan ayi another prime minister ayɛ dɛ aba. Eti yɛka sɛ yɛmpɛ prime minister like it happened to Boris Johnson a ɛyɛ Liz Truss aba no a, ɛno yɛka sɛ yɛmpɛ, ɔmo ka sɛ ɔmo mpɛ yɛ, ɔmo constitution no kyerɛ sɛ mo a moyɛ majority no, mo nsan yi obi mmerɛ ni ɛhwɛ na ɔnkɔ lead na ɔnform government foforɔ. Ghana yɛyɛ deɛ no, deɛ na kyerɛ yɛ sɛ ɛnɛ yɛ pass vote of no, yɛfa sɛ yɛanyɛ uprising, but parliament apass vote of no confidence. I stand to be corrected, I stand to be educated. But as I sit here, I don't know what the constitution says as to if yɛ pass it na e go through, na yɛyi president bi firi hɔ a, who should come? Do we go for election? Or who somebody should replace him to end his term of the, because president no ɛyɛ individual, but party, through party no ɛyɛ dɛ ɔbaa yɛ. Eti party no bɛkɔ anaasɛ nipa no individual no ɛna efiri hɔ, and how should we have the transition? We have to be careful when we are calling for something.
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 Yes, it's true.
Because we must find out, yɛ calling for it, what will be the solution?
And implication.
its Implications and where then. Look, that is why we chose democracy.
Yes.
And that is why we have 4-year term for everybody.
Yes. Ɛyɛ o, ɛnyɛ o, yɛntwɛn.
You have, look, what will you do?
Yɛntwɛn. Time a, okokromoti.
no so And the person saying it, you have done something already, you are in court because of those things. And you are still making statements.
Yeah, I don't know.
And the point is, law, deɛ woka no nyinaa no, it can still be used against you sɛ asɛm no a wokae no, you don't have to come here and tell us sɛ you were just playing, but ɛnam aka asɛm bi kyerɛ sɛ asɛm a woka no first no, you are serious about it, and so that treason charges no, we must look at it very well. Sometimes you have to look at our freedom when we have it.
Yes.
When we hold it, we must know what to say and how to behave. Sɛnea ɛbɛyɛ a that freedom, yɛn curb no too much. But sɛ yɛfa yɛn ho sɛ yɛnya platform de bi a yɛbɛnya radio station, TV station, ɔmo bɛcover nti yɛbɛka a, TV station deɛ ɔbɛcover akɔ o. But ɛho nsunsuansoɔ ba a, ɛyɛ wo nko ara na ɛba wo hɔ o.
Ɛna yɛfrɛ no sɛ Seidu Musa ne wɔyɛ adwene, wɔse this situation must be a lesson for the citizens on what.
So Tunisia, wɔyɛ Arab Spring ne adeɛ, how is their countries now? Every now and then, change of government, disagreement here and there, and they don't have how to go about it. Hwɛ Sudan, what is going on?
Even Burkina now,
Burkina too close to us. Hwɛ Mali. Hwɛ Mali. Hwɛ Guinea.
Yes.
You see, sɛ wɔka biribi a, hwɛ what your constitution says, and mepɛ adeɛ no, mekɔyɛ adeɛ no, adeɛ no yɛbɛyɛ ama adeɛ no yɛ, ɛbɛsolve problem no ama yɛ anaasɛ ɛbɛ compound problem no. Please, please, but deɛ ɛfɛ ne sɛ, as Ghanaians, yɛntie individuals nyɛ deɛ yɛyɛ.
Yes. Ɛmfa nyɛ adwuma ampa.
Yɛdwen yɛn ho. Emu ɔden koraa, menya me dɔkono 3 cedis ne mako bi koraa na menya 1,000 1 cedi fa na medi a, in fact, m'ani gye paa sɛ mete Ghana.
Na gode kwarai.
Enti Ghana ni, I don't think sɛ we will go that time. Yɛnya yɛn ho abotire. Situation no is not good. It's very bad.
Yes.
We are all hustling.
Yes.
Everybody is trying to make ends meet. But at the end of the day,
Ɛna ɔmo a wɔwɔ soro hɔ nom nso mmɔ mpaeɛ ma yɛn, te sɛ
at the end of the day no, at the end of the day no, it will always be so. Even if dollar was to be 5 cedis, still people will complain sɛ ɔmo ho yɛ dɛn, ɛkyere wɔn. That is life. Ɛyɛ Nyankopɔn nhyehyɛeɛ.
Yɛmmerɛ aso, final submission.
Final submission deɛ, not much to say.
Look, wonka Captain Smart.
I don't want to. But situation a yɛwɔ mu no, at the end of the day, yɛbɛka ne nyinaa bi, yɛbɛ suggest biribi, the bottom line is we are living in a democratic country.
Okay.
Let's keep our fingers crossed. Let's watch what is going on. The president says he appreciates sɛ ɛnyɛ nneɛma mu ayɛ den, yɛgu so yɛyɛ adwuma.
Yɛyɛ adwuma.
Eti yɛnhwɛ, ɔyɛ adwuma.
Ɔyɛ adwuma.
Ɔyɛ adwuma a, yɛbɛhu. Ɔnyɛ adwuma a, yɛbɛhu. In the end, the December 2024 will come and people will take their decision.
Yes.
That's all.
Na Malam Faisal, kai kuma maganarka na karshe duba ga lokaci.
So, alhamdulillah, muna matukan farin ciki. Farko dai gaskiya ina matukan farin ciki da irin tafka muhawara da muke tare da masu bibiyan mu kamar su Gaddafi da Sharif Al-Islam da suna bari program mu ya yi
Da na so ba ka bari mu koma wurin Zuma saboda Gaddafi ya shigo.
Oh, come, come, come.
Wai Mr. Muhammad, We hear you will wait till 2024. I now understand. I now understand why the president said he can't force the residents of Kwabre to vote for him, since he doesn't need their vote again. A word to the wise is
No, but Gaddafi, the point is, what do I have to do? Should I go and kill myself? Or should I go and kill the president or somebody? My point is, if I really want a change, if I don't feel it is right for me, and I want somebody else to come and do it for me, I will have to wait for 2020.
Sharif Al-Islam also say, Ghanaians must prepare to hit the streets with series of demonstrations to save our democracy, for government must work for the people of Ghana, not party.
Obviously. Look, hitting the street is part of democracy.
Yes.
No, I'm not against it. Demonstrations, no, those kind of things, it's also part of democracy. That is why you study government, there is that pressure group thing and other things. It is good. It keeps the government on its toes. That one is not an issue.
Time na bari mu koma gun Malam Faisal.
Abdulmajid, maganar duka mun riga mun faɗa, saboda haka ba wani dogon magana za mu yi ba, sai dai kawai kamar yadda nake magana ɗazu, ina ma masu bibiyan mu kenan, 'yan uwanmu da muke wannan program tare da su. Amma abin da muke so da Allah su bari su faɗa ma wanda ba su san wannan program muna yi tare da su ba, su ma su bibiyo mu saboda mu dinga neman mafita akan wannan shiri, kuma suna sharing, suna liking. Muna godiya sosai. Kamin a ji magana na, kamar kullum ina gaida Sultan Umar Faruk Sa'id, Sarkin Zango Ashanti Region baki ɗaya, ina masa fatan alheri. Ina cewa Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana.
Na gode kwarai-kwarai, Malam Faisal. To ni kuma magana na na karshe ne, muna gode ma duk mabiyanmu kamar Sharif Al-Islam Muhammad Gaddafi, Hussein Musa da su babban mai gidanmu Malam Firdaus duka. Anytime, kamar yadda nake faɗi kullum, anytime kuga kamar akwai wani ababen da kuke son mu yi gyara cikin ayyukanmu, dan Allah kada ku, ya sunan shi, ku yi kasa a gwiwa, ku sanar da mu, za mu yi gyara, ko da cikin inbox mu ko wani abu ne. In kuna da numbers mu duka, ya kamata ce ku sanar da mu. Na san dai kuna walawa da babana Muhammad Nasir Zuma saboda bayanan shi ne. Gaskiya ni wani lokacin ina gamsuwa da bayanin shi, saboda Muhammad dai mai son zaman lafiya ne. Duk abubuwan da zai zo ya ce a kawo Ghana ya ci gaba, Muhammad na son shi haka. Haka kuma Malam Faisal, shi yana faɗin magana ne pen wasu ne pen, duk yadda magana yake, komin dacin shi zai faɗi. Sai dai wani lokacin sai ga kamar Muhammad Zuma bai yi ra'ayi da shi ba. Sunana Abdul Mugisi ni Kotoko.
Ai, mu kuma kullum muna ta ra'ayi da damu juna, kuma program bai daɗi. Program bai daɗi.
Kun ji Muhammad Nasir Zuma, haka kuma kuka ji babana Alhaji Faisal Dikko, Danburan na mai martaba Sarkin Zango Sultan Umar Faruk. Sunan wannan shiri Ina Mafita, tare da ku muke neman mafita. Gobe kuma idan Allah ya kai mu, za mu zo muku da wani sabon maudu'i. Ko da yake gobe kuma, gobe Juma'a, Juma'a babbar rana, kowane Juma'a duka muna zuwa muku ne da labaran wasanni. Idan Allah ya kai mu gobe kuma za mu zo muku da wannan shiri, sai dai
Otto Addo na tangal-tangal da mu, ka gaya musu.
Sai dai Gobe ku hadu da mu kuma mu yi dubi akan batun wasannin Ghana, saboda sauran wata daya yau, wata daya cip cip a je World Cup.
Otto Addo na tangal-tangal da mu.
Za mu iya tabuka wani abu. Ku biyo mu gobe idan Allah ya kai mu. Sunana Abdul Mugis, nan muke cewa mu huta lafiya.